بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن سار على نهجهم واستنى بسنتهم ووالاهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، فعلمنا ما ينفعنا وزدنا من لدنك علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake hallara wannan majalisi namu na karatu a cikin littafin Manhajus Salikin wa Tawdihul Fiqh fi Din, littafi wallafar Sheikh Abdurrahman ibn Nasir Sa'adi rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, wanda muke a wannan masallaci na tunawa da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ta'ala ya ji kansa da rahama, a nan garin Azare. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu da faɗan daidai. Yau muna ranar Talata, 21 ga watan Rabiul Akhir, shekarun hijira 1442, wanda kuma ya zo daidai da 8 ko 9 ga watan 12, miladiya shekara 2020. Jiya mun ƙarasa karatu akan abin da ya shafi kawar da najasa, sai dai abin da ya rage mana shine mas'ala ta sharuɗan da ke tattare da faralin kawar da najasa. Mun ji a karatu cewa ba hali mai sallah ya yi sallah alhalin jikinsa ko tufafinsa ko gurin da zai yi sallah akwai najasa. To amma wannan sharaɗi na kawar da najasa shi ma yana rataye da wasu sharuɗa guda biyu. Shine ya zama wannan kawar da najasar yana sane da wannan najasar. Idan mutum baya sane da najasa a jikinsa ya yi sallah, kuma har ya idar da wannan sallah bai tuna da wannan najasa ba sai bayan ya idar, sawa'un a kusa ne ya tuna ko a nesa, to ba sai ya sake wannan sallar ba, saboda lokacin da ya yi sallah da wannan najasa bai san da ita ba, ko yana mance da ita, ko a jikinsa ne, ko a tufafinsa ne, ko a wurin da ya yi sallah ne. Wasu sukan yawaita tambaya, mutum ya ce ya yi fitsari, ya goge da dutse, bai sa ruwa ba, ya manta ya yi sallah a haka, mai hukuncin sallarsa? Wanda ya gabata a karatu cewa ai wanda ya yi istijmari ma ai ya kawar da najasa, don haka ba buƙatar sai ya koma ya sa ruwa, balle ya tunanin cewa ya yi sallah da najasa. To ko da ma a ce da najasar ya yi sallar, mantawa ya yi, sai bayan ya idar sai ya tuna da ita, to ba zai sake sallah ba, ta riga ta yi, domin shi mai uzuri ne a lokacin da yake sallah da wannan najasa. Ubangiji ta'ala ya ce, rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Ya Ubangijinmu, kar ka kama mu idan mun yi mantuwa ko kuma idan mun yi kuskure. Haka Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, rufi'a li ummati al-khata'u wan nisyanu wa mastukrihu alai. An ɗauke wa al'ummata laifin kuskure da laifin mantuwa da laifin abin da aka tirsasa su wajen aiwatar da shi ko rashin aiwatar da shi. Hakan nan sharaɗi na biyu, ya zama mutum yana da ikon kawar da wannan najasar. Idan mutum yana ji yana gani ba shi da ikon kawar da wannan najasar, to ba yadda ya iya, a haka zai yi sallah da ita. Kamar mutumin da yake da ciwon basir, wanda duburarsa kullum ba ta rabuwa da jini da ruwan basir, wannan najasa ce, amma bayan da ya iya da ita, sai dai idan sallah ce ba zai yi ba, kuma ba za a bar sallah a dalilin najasa ba. Idan ba za a iya rabuwa da najasa ba, to ba fashin sallah, za a yi sallah. Kamar wanda yake ciwon yoyon fitsari, Ko mace ko namiji, kullum da fitsari a jikinsa, ba shi da wani iko sai wannan, to a haka zai yi sallah. Ko wanda aka sa mai katata ta fitsari, zaren yana jikinsa, a haka zai yi sallah da wannan halin da yake ciki. To wannan tunda ba shi da iko, to haka ko a jikinsa ne, ba shi da ikon kawar da najasar da ke jikinsa, sai dai ya yi sallah tsirara. To sai a zaɓi ya yi sallah da suturar mai najasa akan ya yi sallah tsirara. Wanda ita ma sallah tsirarar in ta kama ana yi, in ya zama ba wani hali sai dai ya yi sallah a haka zai yi. To amma yanzu tun da akwai tufafin, sai dai mai najasa ne, ba shi da ikon samun wani, to maimakon ya kwaɓe shi ya yi sallah tsirara, to ya yi shi da tufafi mai najasar. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya ɗora wa rai nauyi sai abin da za ta iya ɗauka. To hakan nan idan gurin da zai yi sallan ne, ba shi da wani wuri sai wannan, an tsare shi a kurkuku, wurin da aka kulle shi ƙaramin wuri ne, nan yake kwanciya, nan yake zama, nan yake bacci, nan yake cin abinci, nan yake fitsari, nan yake bayan gida. Akwai waɗanda ake musu irin wannan rufewan na cin zarafi. To idan mutum ya samu kansa irin wannan hali, to zai yi sallah a cikin fitsarin nasa da kashin nasa, domin ba shi da wani iko sai wannan. To mutum ya samu kansa a wurin da ba hali sai dai ya sallah a wajen, to a haka zai yi sallar da wannan najasar tasa. Ina fata an fahimta. So ita kawar da najasa sharaɗi ne, amma da yake rataye da waɗannan sharuɗa guda biyu, ya zama mutum yana sane, sannan kuma yana da ikon kawar da wannan najasa ɗin. Hadisi ya tabbata shahararre ingantacce, Annabi alaihi salatu wassalam wata rana yana sallah a masallacinsa da sahabbai da takalma a kafafunsu. Yana cikin sallah sai aka ga ya cire takalmansa, su ma sahabbai suka cire takalmansu. Bayan ya idar da sallah ya ce, me ya faru da ku? Naga kun cire takalmanku. Suka ce, ya ma'aikin Allah, mun ga kai ma ka cire takalmanka, saboda haka muka cire namu. Sai ce, to aini Jibril ya zo ya sanar da ni cewa takalma na akwai najasa a jiki, shi yasa na cire su. To muhallin shahid anan shine Annabi alaihi salatu wassalam bai sake sallar daga farko ba. Gwargwadon abin da ya yi na sallah zuwa lokacin da aka sanar da shi najasa, daga lokacin ne ya rabu da wannan najasar, bai koma baya ya sallaci abin da da ya sallata da najasar ba. Wannan ya nuna inda a ce ya idar da sallar a haka, to ba zai sake ta ba, tunda bai ɗauko ta daga farko ba a bayan ya fahimci yana tare da najasa a takalminsa. Don haka dukkan musulmin da ya manta ya sallah da najasa, ko mace ko namiji, sai daga bayan sallah ya tuna, ko kuma ya yi sallah da najasa a cikin halin da ba shi da iko sai dai hakan ɗin, to sallarsa ta yi, ta isar masa, ba buƙatar ya sake a wannan dalilin. Allahu alam. Malam ya ce, babu sifatil wudu. Babu ya zo ya magana dangane da siffar alwala, tunda an san meye alwala, kuma an saba da jin farillan alwala da sunnonin alwala a karatunmu na Malikiya a littattafanmu na Ahlari da Ashmawi. Babban abin da muke buƙata shine sanin yaya ake yin ta. Wannan shine ilimi na farko-farko da muke buƙata game da alwala. Don haka kai tsaye mala ya tafi zuwa siffar alwala. Wa huwa an yanwiya raf'al hadathi aw alwudu'a lis-salati wa nahwiha. Malam ya ce ita siffar alwala shine da farko mai alwala yayi niyya ta raf'al hadathi, ta ɗauke hadasi da ya same shi, awil wudu'a lis-salati, ko kuma yayi niyyar yin alwala don yin sallah, wa nahwiha, da makamancinta cikin dangin ayyukan da ba a yin su sai da alwala, kamar ɗawafi, kamar ɗaukan Alƙur'ani mai tsarki. To a nan malam ya ambaci niyya ne, amma da halayenta guda biyu. Mai yin alwala yana da ɗayan hali guda biyu a niyyarsa. A Malikiya ma sukan ƙara wani halin na uku. Mai yin alwala niyya dai abu na farko mun sani Zance mai inganci, wajibi ne alwala. Babu wata ibada wacce take mahda, tsantsar ibada da Allah ya umarci bayinsa da yi don ya jarrabe su, face sai da niyya su yi ta ta inganta. Don haka niyya tana daga cikin sharaɗin alwala, domin alwala ibada ce tsantsa da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarni da ita. To sai mutum ya yi niyya. Idan mutum bai yi niyya ba, to ba shi da alwala. Wannan niyyar ba ana nufin mutum ya furta da bakinsa zan yi alwala ba, ko na ɗaura niyyar yin alwalar sallar kaza. A'a, abin da ake nufi da niyya shine mutum ya aikata aiki yana sane, ba yana mai mantuwa ba, kuma shi ya zaɓi ya yi, ba tirsasa shi aka yi ba, ba kuma kuskure ba. Niyya tana nufin mutum ya nufi aiki bisa zaɓinsa yana sane. Ya nufi aiki bisa zaɓinsa yana sane, wannan shi ake nufi da niyya. Ba mutum ya furta cewa zai yi aiki ba. Ya nufin yi, wannan shi ake cewa niyya. Matuƙar zaɓinsa ne hakan ɗin, kuma yana sane, ba da mantuwa ko jahilci ba. To ita niyyar alwala, malam ya faɗi halayenta guda biyu. Shine mai niyyar ya yi niyyar ɗauke hadasi, tunda kamar da makaranta a baya, daga cikin abin da yake wajabta alwala hadasi. Yana karya alwala, yana kuma wajabta alwala. Ya karya ta baya, yana wajabta ta gaba, matuƙar mutum zai aikata aikin da sai da alwala ake yinsa. Idan mutum ya yi fitsari, ya yi bawali misali, ko ya rihi, ya fidda iska, to hadasi ya same shi. To ɗauke wannan hadasin, mai alwala yana iya niyyar kawar da wannan hadasin. Ita wannan niyya ko wannan hali na niyya galibi an fi samunsa wajen waɗanda ba sa yadda su zauna ba tare da alwala ba. Mutumin da za ka samu bisa al'adarsa ya sabarwa kansa, idan ya je ya yi fitsari to sai ya yi alwala, baya jin daɗi idan baya tare da alwala. To kaga wanda ya je ya fitsari, da ya fito daga wajen bawali sai kuma ya yi alwala, to ai kaga niyyarsa, nufinsa shine ya kawar da wannan hadasin da ya same shi. Ba wata sallah ce a gabansa da zai yi da wannan alwalar ba, ba wata jana'iza zai je ba, ba alkur'ani zai ɗauka ya karanta ba, ba ɗawafi zai yi ba, a'a, fitsari ya yi, don haka sai ya yi alwala don ya kawar da hadasin da ya same shi. Haka wannan nufinsa a lokacin da ya alwala, nufinsa shine kawar da hadasi da ke tare da shi. To wannan niyya ce mai kyau ta alwala, kuma alwalar shi ingantacciya ce, gangariya ce, zai aiwatar da ayyuka na ibada da ba sa yiwuwa sai da alwala. Da wannan alwalar, wannan niyyar ba ta cutar da shi ba. Wai ba wai sai ya kudura a ransa cewa sallah zai yi da ita ba, a'a, kawai ya kudura a ransa cewa ya rabu da wannan hadasin da ya same shi, shikenan. Idan ya yi alwala ta zama alwala, tana daga cikin halayen niyya na alwala. Sannan niyya ta biyu, malam ya ce awil wudu lis-salati, ko kuma ya yi aniyar yin alwala don yin sallah, wa nahwiha, da makamancinta. Da ya ce makamancinta, yana nufin ayyukan da su ma sai da alwala ake yin su, kamar ɗawafi, kamar ɗaukan alkur'ani. To mutum yana iya alwala da wannan niyyar yin sallah. Wannan kuma an fi samun irin wannan niyyar galibi a wajen mutanen da sai sun tashi ibada suke alwala. An gane? Wanda ina ga yawanci su suka fi yawa. Sai sun tashi, sai an tashi sallah sannan a yi alwalar. To wannan nufinka da wannan alwalar shine me? Shine za ka yi sallah. Shine Malikiya suke nufi da niyyatu istibahati salati, niyyar wato halatta yin sallah, tunda baya halatta a gare ka ka yi sallah ba tare da alwala ba. Yanzu sai za ka yi alwala don za ka yi sallah, sai ya zama niyyarka da ƙudurinka wannan alwalar taka don Ka samu halaccin yin sallah ne. To manufarka da niyyarka da ƙudurinka yana komawa zuwa ga abin da za ka yi da alwalar. To ita ma wannan niyya ce mai kyau, wanda ya yi ta yi alwala, ya yi ingantacciyar alwala, kuma ta ishe shi ya aiwatar da dukkan wasu ayyukan da ba a yin su sai da alwala. Malaman Malikiya suna da tafsili, bayanai daki-daki dangane da irin wannan niyyar. Mutumin da ya yi niyyar ibada, shin farilla ya yi niyyar yi da alwalar tasa, to zai iya nafila, ko nafila ya yi niyyar yi da alwalar, to ba zai yi farilla ba, da sauran wannan tafsilan. Duka wannan tafsilan a zance mai inganci ba su da inganci. Alwala du alwala ce. Idan mutum ya yi alwala da niyyar ɗauke hadasi, alwala ce. Idan mutum ya yi alwala da niyyar aikata wani aikin da ba a yinsa sai da alwala, to alwala ce. Idan mutum ya yi alwala ma da niyyar aikata wani aikin da ake son a masa alwala, ba dai dole ba ne sai an masa alwala, amma ana son a masa alwala, ita ma alwala ce. Misalin wanda ya yi alwala don ya kwanta bacci, ana son mai kwanciya bacci ya kwanta da alwala, amma ba dole ba ne, ba a ce bacci sai da alwala ba. Alaƙar bacci da alwala ba kamar alaƙar sallah da alwala ba ce. To wanda ya yi alwala don ya kwanta bacci, bayan ya yi alwalar kuma sai bai kwanta baccin ba, sai ya ga to bari ya yi sallah, ko kuma ƙarshe ya yi alwala zai kwanta bacci, ƙaddara ma har ya kama katifa ko gado, sai ya tuna bai yi isha ba. Shin zai iya sallah ta isha da wannan alwalar? A Malikiya suka ce a'a, ba za ta yi masa sallar isha ba. To amma zance mai inganci alwala ce, za ta yi masa sallah, zai yi isha da ita. An fahimta? To haka ne. Don haka abin da mutum ya yi niyyar aiwatarwa da alwalarsa, sai ya yi alwalar, matuƙar niyyar alwalar ya yi, to itan ce, sawa'un iya wannan abin ya tsaya da shi ko kuwa ya faɗaɗa ya aiwatar da waɗansu ayyuka da ita, alwalar ce. Jama'a, an fahimta? Amma ita niyyar a ƙashin kanta, ko dai ta ɗauke hadasin ko kuma ta aiwatar da aikin, itan wajibi ce, rukuni ce. Idan aka rasa ta, to babu alwalar, ba ta yi ba. Misalin wanda ya zo shi ya ɗauki ruwa da nufin zai wanke jikinsa, ya yi kwaskwarima. Da ya ɗauko, saboda sabo ya saba da alwala, fara amfani da ruwan nan zai, sai ya ɗauki alwala bai sani ba. Sai da ya zo yana wanke ƙafa ta hagu, sai ya ankara, ashe fa ya bige da alwala ne fa. Ƙudurinsa da aniyarsa da abin da ya zaunar da shi a wajen shine kwaskwarima da wanke jiki, amma aikinsa kuma gabansa sai suka ƙi, sai suka koma abin da ya saba na alwala. To tun da ƙudurinsa bai yi daidai da aikin nasa ba, kuma aikin ibada ne, to wannan ba zai isar masa a matsayin alwala ba. Kwaskwarima dai kwaskwarima ce a kalar alwala, amma ba alwala ba ce. Saboda me? Saboda babu niyya. An fahimta? Babu niyya. Don haka alwala tana da bukatuwa zuwa ga niyya. Sai dai niyyar ita kuma ga yanda ake yin ta da muka yi bayani, mutum ya san zai yi, ya zaɓi zai yi, shi ne ake nufi da wannan niyya. Sannan wannan niyya, mutum yana lazimtan wannan niyya da dawwama a kanta har zuwa ƙarshen alwala. Alwala niyyarta ana riƙe niyyar har zuwa ƙarshenta. Idan aka datse niyyar a cikin alwalar, to alwalar ta lalace. Da a ce mutum yana cikin alwala, sai da ya zo shafar kai sai ya yanke shawara ya fasa, ya yanke shawara ma ya fasa, ya ce ni me ma zan yi ne, na ma zan je ne, sai ya fasa. Sai da ya fasa kuma sai wata zuciya ta ce masa, ah to ai da ka karasa haka ka zo shafar kai kan. To baya cewa to shikenan dai bari in karasa, ni ya yanke ta, ai ya yanke ta. Wannan jin a ransa ya fasa din ya yanke ta, sai dai ya ɗauko daga farko ko ya fasa ɗin in ya so. Malam ya ce wan niyyatu shartun li jami'il a'mali min taharatin wa ghayriha, liqawlihi sallallahu alaihi wa sallama Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Muttafaqun alayhi. Malam ya ce niyya sharaɗi ce li jami'il a'mali, ga dukkanin ayyuka, min taharatin wa ghairiha, kama daga tsarki da waninsa. Nan malam yana nufi na ibada. Niyya sharaɗi ce ga dukkan ayyuka, amma na ibada. Ibadar ma jiya mun yi bayanin cewa iri biyu ce, ko jiya ko shekaran jiya mun yi bayanin cewa iri biyu ce. Akwai ibada wacce take mahdha, ghairu ma'qulatil ma'ana, tsantsar ibada wacce haƙiƙanin illar da ta sa Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora mana wannan ibadar ba za mu iya fahimta da iliminmu ba. Allah shi ya bar wa kansa sanin haƙiƙanin hikima da dalilin da ya sa ya jarrabe mu da yin wannan bauta. To irin wannan bauta to ba ta yiwuwa a yi ta haka kawai babu niyya, sai da niyya. In an yi ta ba niyya ba za ta karɓu ba. Kamar alwalar, kamar wankan janaba, kamar sallah, kamar azumi, kamar hajji ko umra. Ayyuka ne waɗanda ai baka san menene haƙiƙanin abin da ake nufi da kai ba aka ce ka yi su. To alwala ma tana ciki, duk da waɗansu malamai suna ganin a'a, ai alwala ita tana kama da wanke jiki, tana kama da tsafta, don haka abin da ake nufi da kai shine kawai ka tsaftace jikinka. To tunda mun fahimci kawai so ake mu wanke jikinmu, to ko ba a yi niyya ba ma aka wanke jikin, to yayi a matsayin alwala. Haka fahimtar babban malamin fiqhu cikin magabata Imam Abu Hanifa take akai, Allah ya masa rahama. To amma jamhurin malamai sun masa raddi, suka ce yaya za a ce alwala hikimarta ba ɓoyayya ba ce? Ya za a ce alwala ana iya hankaltar ma'anar da ke cikinta? Idan tsafta kawai ake nufi, to me yasa aka ce idan an wanke hannu zuwa tsugurguma, ba a ce a tafi da shi zuwa dantse ko ka wanke da kaga dama ba? Me yasa aka tsayar da kai a wuri kaza? Me yasa aka ce kai kawai shafawa za a yi ba wankewa ba shi? Me yasa aka ce kafa a tsaya iya kwabri, alhalin in datti ne zai iya wucewa sama da kwabri? Me yasa aka ce kaza? Suka ta tambayoyi. Me yasa aka ce a kurkurar baki? Me yasa aka ce kaza? Gashi nan dai suka yi ta tambayoyi da yake nuna cewa akwai waɗansu abubuwan da lallai sallama wa Allah Maɗaukakin sarki ya kamata a yi a aiwatar da su a haka yadda ya ce. To duk abin da kuma ibadar da cikinta akwai sallamawa ga Allah Maɗaukakin sarki, to ba ta inganta sai da niyya. Alwala tana ciki, don haka sai da niyya. Amma ayyukan da su ana iya fahimtar hikimar da ke cikinsu, to ko ba niyya suna yiwuwa, sai dai mutum ya rasa ladan da ke cikinsu saboda ba shi da niyya, bai yi niyyar samun ladan ba. Kamar mun buga misali jiya da wanke najasa da biyan bashi, wannan duk ayyuka ne waɗanda ko ba niyya idan aka yi su, buƙata in ta biya shi kenan. Sai dai maimakon inda niyyar a samu lada, to rashin niyyar sai ya sa ba za a samu ladan ba. Malam ya ce kama daga tsarki da waninsa, liƙaulihi sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyati. Sani dai kadai dukkan ayyuka a sakamakonsu da niyoyinsu ne. Wa innama likulli imri'in ma nawa, kuma sani kowane mutum yana da sakamakon niyyarsa ne. Idan mutum ya yi kyakkyawar niyya, to ya samu kyakkyawan sakamako. In ya yi mummunan niyya, ya samu mummunan sakamako. Hakan nan idan mutum ya yi nufin lada, ya samu lada. Idan mutum ya yi nufin zunubi, ya samu zunubi. Muttafaqun alayhi. Wannan hadisi na Bukhari da Muslim, shahararren hadisi na Umar dan Khattab. Kuma kissar hadisin zai ƙara fito maka da abin da ake nufi da hadisin, tunda Annabi alaihi salatu wassalam ya yi magana ne akan masu hijira, wanda hijirarsa ta kasance saboda Allah da manzonsa, to sakamakon hijirarsa zai zama hijirar da aka yi ta saboda Allah da manzo, za a ba shi lada. Wanda ya hijira kuma don duniya da yake so ya samu, ko kuma wata mata da yake so ya aura, to wannan an tura masa aniyar hijirarsa zuwa ga abin da ya niyya. Gashi an tafi bai ɗaya zuwa gari guda, amma kuma wannan yana da lada, wannan ba shi da lada, wancan kuma ma zunubi ne tattare da shi. To ko da a ce Masallaci aka zo, haka nan niyyar take bambanta. Wani yana da lada mai yawa, wani lada kaɗan, wani kuma bashi, wani kuma ma zunubi. Ya danganta da ainihin niyya. Niyya tana da matuƙar muhimmanci sosai. To wannan kenan dangane da niyya. Thumma yaqulu, sannan sai ya ce bismillahi, da sunan Allah. Kamar yadda muka ambata a wani majalisi da muka yi irin wannan, ba ce ake Bismillahir rahmanir rahim ba, bismillahi ya wadatar. Saboda hadisi ya zo daga Abu Sa'id al-Khudri, an samu irinsa daga Abu Huraira, an samu irinsa daga Sa'id bin Zaid, cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce la wudu'a, la salata liman la wudu'a lahu, wa la wudu'a liman lam yadhkur ismallahi alaihi. Wannan hadisi duk da cewa akwai zantuka akan ingancinsa, sai dai in ka tattara hanyoyin suka ce musamman hadisin shi Abu Sa'id al-Khudri wanda ya zo da la wudu'a liman lam yadhkur ismallahi alaihi, to shi wannan suka ce bi majmu'i turuqihi hasan ne. In an tattara hanyoyinsa, an tarkato an tarkato, to za a iya tada komadinsa ya zama hadisi hasan. To sai ya zama hadisi dai za a yi aiki da shi, hujja ne akan cewa a alwala ana yin bismillah. Shi yasa Malam Bukhari, Allah ya ji kansa da rahama, a cikin littafinsa da ya zo babin alwalan nan, to yana so ya fara magana akan bismillah alwala, to amma wannan hadisin to darajar sama ba ta kai a ce masa ingantacce ba, balle har a sashi a Sahihul Bukhari. To don haka da ya tashi sai ya ƙulla babi, sai ya sa masa suna babun at-tasmiyatu fi kulli shay'in wa indal wiqa'. Babi na magana akan bismillah a komai, har ma lokacin saduwa da iyali. To sai kawo hadisin addu'ar saduwa da iyali. To shi yasa Malam Bukhari wanda bai fahimce shi ba sai ya rasan masa me yasa yake daba wani hadisin a wani babin, mecece alakar. To shi yasa malamai da suka san waye Bukhari suka ce fiqhul Bukhari fi tarajumihi. Ilimin fiqhu na Bukhari yana bayyana ne a babi babinsa. Sunan da zai wa babi shi zai nuna maka Bukhari faqihi ne, babban malami ne na fiqhu. Wai abin da yake nufi, idan a can ma za a yi bismillah, yaya kuma ga alwala? Ko ba haka ba? Don haka alwala ana yi mata bismillah, sai a ce bismillah. Idan mutum ya manta to babu komai, alwalar shi ta yi. Shi yasa ma galibin malamai ba su sanya bismillah daga cikin farillan alwala ba. Akwai waɗanda suka sa, kamar mazhabar Hambaliya, sun sa bismillah cikin farillan alwala, amma galibin malamai ba su sa bismillah cikin farillan alwala ba. Kuma shine zance mai inganci, ko da mutum bai bismillah bai alwala, to alwalar shi ta yi. Malam ya ce wa yaghsilu kaffayhi thalathan, mai alwalar sai ya wanke tafukansa thalathan, sau uku. Tafuka su ne tafin hannu, yatsu zuwa wuyan hannu, wannan su ne tafi. Sai ya wanke su sau uku. Wannan wankewa sau ukun ibada ce. Majumhurin malamai sun sa shi cikin sunnonin alwala ne. Sunna ce ta alwala ka wanke sau uku. Kamar yana nuni ne zuwa ga cewa ka tsabtace hannunka gabanin ka fara hulɗa da su a cikin gabanka, musamman cikin gaban za ka sa ruwa a bakinka, za ka sa ruwa a hancinka. To wala Allah wannan ya iya ɗauko maka wani abu da zai cutar da kai. Kuma ba ma'ana idan hannunka akwai najasa ka zo kuma kana sake yaɓawa a jikin gabanka. To amma ka wanke su tas, ana ganin mafi karanci wankewa uku, to wannan zai wadatar da gwargwadon abin da yake hannunka. Shi yasa ya zo a wani hadisi ma ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi magana akan wanda ya tashi daga bacci: idza stayqadha ahadukum min nawmihi falyaghsil yadayhi qabla an yaghmisaha fil ina'i thalathan fa innahu la yadri aina batat yaduhu. Idan ɗayan ku ya farka daga baccinsa, to ya wanke hannayensa kafin ya shigar da su cikin ƙoƙonsa ko cikin ƙwaryarsa ta alwala sau uku, domin bai san ina hannunsa ya kwana ba. Sahabbai suka ce saboda lokacin tufafinmu kamfai ne, idan mun ɗaura kamfai Sau da yawa kamfai ɗin yakan yi kaɗan. In mun kwanta bacci, to mutum ya je shi ya zagaya, ya tsuguna, ya yi bayan gida, ya yi istijmari, bai sa ruwa ba, to tayu gumi ya zo ya dinga bin jikinsa har ya zama yana fita ta duburarsa, yana gangarawa ta jikin cinyarsa. Tayu yana bacci ya sa hannunsa ya dinga tabawa. To sai aka umarce mu in mun tashi a bacci, to mu wanke hannayenmu, saboda kana bacci baka san da me da me hannunka ya taba ba, me da me kuma ya zo ya taba hannunka ba. Haka baki alaikum shine mutum ya wanke hannayensa sau uku, sawa'un daga baccin ya tashi ko da ba daga baccin ya tashi ba. Shi sunnar wankewa sau uku bayan an tashi daga bacci daban, sunnar farawar alwala shi ma daban. Wato ba ana nufin idan mutum ba bacci ya yi ba, in zai yi alwala ba sai ya wanke sau uku ba. A'a, idan mutum ya tashi daga bacci akwai sunnarsa ta cewa zai wanke sau uku, amma in yayi wannan wankewan ba sai ya sake kuma ta sunnar farkakke ba. Yawa, to shi kuma wanda ba baccin yayi ba, shi ma sunnarsa ta in zai fara alwala ya wanke sau uku. Wannan don Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu ne tsafta. To daga nan mutum idan ya wanke hannunsa, wannan wankewan muka ce wankewan ibada ne. Kar mutum ya ɗauke shi kawai tsafta ta yanda wai idan ya ga hannunsa garau yake ya ji cewa ba bukatarsa ya yi wannan. Da ce yanzu za ka wanke hannunka a wani wuri, sai ka zo kuma za ka yi alwala, to sai ka yi wannan ɗin da sunan ibada ka samu lada. In baka yin ba, ka bar sunna, ka samu tawaya a alwala, amma ba zai hana yiwuwar alwalar ba. Amma dai ka yin domin ka dace da wannan ladar. Shi yasa ma wasu malamai suke cewa idan mutum yana cikin alwala sai alwalar shi ta warware, misali ya je fiska sai ta karye, to in zai dawo daga farko sai ya sake wannan guda uku don ya sake dacewa da wannan ibada ta sunna ɗin. Thumma yatamadmadu wa yastanshiqu thalathan. Sannan sai ya yatamadmadu, yayi kurkurar baki, wa yastanshiqu, ya sheƙa ruwa, thalathan, sau uku, bi thalathi gharafatin, da ɗiba uku, da kamfata uku. Kurkurar baki shine mutum ya sa ruwa a bakinsa ya jijjiga, ya jijjiga shi da iskar bakinsa sai ya zubar da shi. Wannan shi ake cewa kurkurar baki. Ba shine kurkurar baki ba sakata da yatsa, wannan shiwaki ne. Ga wanda bai san shiwaki ba, ya sa yatsa ya sakata, wannan yana kan ma'anar shiwaki ne, kuma ana yin sa ne kafin a fara alwala. Idan an fara alwala ba a tsaya ɓata lokacin sakace-sakacen baki, ruwa ake sawa a bakin a kurkure, a jijjiga, sai a watsar da shi. Wannan shi ake ce kurkurar baki. Shekar hanci kuma shine jan ruwa da numfashi ta hanci, a ja ruwa da numfashi ta hanci. Facewa kuma shine me? Shine a face. Duk da malam bai ambaci facewar ba, amma tare suke, tare suke. Sheƙa ruwa da facewa sifa ce da ake yin ta, aiki ne da ake yin sa da numfashi, da jan da mayarwa. Ba a iya faɗansu da baki, ba a iya faɗansu da baki ko sai dai a aikace, a ja a kuma hura. Shine suka ce wani Balarabe yana ba da labarin ya wuce ta wajen wani mai kayan kamshi, sai ya sheƙa, ya sheƙa irin ya ji daɗin nan. Sai mai kayan kamshin ya ce masa ya biya shi, ya dawo masa da kayansa. Sai ya dawo masa da shi, ya hura masa shi. Marartu bi bakkalin ya dukku karanfulan wa miskan wa kafuran, fa qultu lahu, fa qala li al bakkalu rudda qaranfuli wa miski wa kafuri, fa qultu lahu. Saboda ba hali ya ce wai na bi ta wajen mai wani mai abuna, mai kayan kamshi, yana daddaka kayan kamshi, karanfuli da kafur da miski. Fa qultu lahu, shine sai na ja, sai na sheka. Fa qala li al baqalu rudda qaranfuli wa miski wa kafuri, ka dawo mun da kayan kamshi na da karanfuli na da almiski na da kafur na, mai so mun kayana. Fa qultu lahu, to ba hali a faɗa. Bi thalathi garafatin, malam ya ce da ɗiba uku da kamfata uku. Wannan shine ya tabbata cikin hadisin Abdullahi bin Zaid, kuma shine ya zo a cikin dukkan hadisan alwala da suka zo cikin Bukhari da Muslim da suka yi maganar Adadin sheƙa ruwa da facewa. Malam Ibnul Qayyim a cikin Zadul Ma'ad, Allah ya masa rahama, ya ce bai tabbata ba cikin wani hadisi ingantacce cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya raba tsakanin kurkurar baki da sheƙarwa. Wato baya raba su a ɗiba. Idan ya yi ɗiba ɗaya, sai ya zuƙi na kurkurar baki, in ya kurkura ya zubar, sai ya sheƙa, an gane, da sauran. Ɗiba ɗaya kenan, kurkura ɗaya, sheƙawa ɗaya. Sai ya sake ɗiba na biyu, sai ya zuƙi na kurkura, in ya kurkura sai ya zubar, sai ya sheƙa sauran, sai ya faci. Ɗiba biyu, kurkura biyu, shaƙa biyu. Sai ya sake ɗebowa, sai ya zuƙi na kurkura, sai ya jijjiga, sai ya zubar, sai ya sheƙa sauran, sai ya face. Shine ɗiba uku, kurkura uku. Sai ya zama da kurkura da sheƙa tare ake yin su da ɗiba ɗaya. Da haka duk ana yin su ne da ɗiba mai ɗiba uku. To amma a mazhabar Malikiya sun tafi akan ɗiba shida, kurkura da sheƙa shida, ɗiba shida. Wato kurkura uku, sheƙa uku, kowanne a masa nasa. A ɗebo ruwa a kurkura a zubar, a ɗebo a kurkura a zubar, a ɗebo a kurkura a zubar, sai an gama kurkura uku da ɗiba uku, sai a dawo a ɗiba a sheƙa a face, a ɗiba a sheƙa a face, a ɗiba a sheƙa a face. Suka ce ma wannan shi ya fi falala. Suka ce sittun min sittin afdalu min sittin bi thalathin, wa sittun bi thalathin afdalu min sittin bi ithnaini, wa sittun bi ithnaini afdalu min sittin bi wahidatin. Ka kurkura da sheƙa sau shida da ɗiba shida ya fi falala akan ka kurkura kai sheƙa sau shida da ɗiba uku. Ka kurkura da sheƙa sau shida da ɗiba uku ya fi falala akan kai kurkura da sheƙa sau shida da ɗiba biyu. Kai kurkura da sheƙa sau shida da ɗiba biyu ya fi falala akan kai kurkura da sheƙa sau shida a ɗiba ɗaya. Shi yasa wasu malamai suka ce wanda bai yi karatu a wata mazhaba ba, bai more fiqh ba. Saboda zaka ga abubuwa da yawa. Abu guda ɗaya kaga an kacancana shi, an cikinsa abubuwa ne da yawa a ciki. To ko bai inganta ba ma dai ka sani, ko ba haka ba? To ake lissafi mara amfani ma a makarantu. Malaman masu ku yi haƙuri. Yawwa. Malam ya ce wa yastanthir, malam ya ce thumma yaksilu wajhahu thalathan, sannan sai ya wanke fiskarsa sau uku. Wa yadayhi ila almirfaqaini thalathan, da kuma hannayensa zuwa mirfaqaini, zuwa gwiwar hannu guda biyu, wato tsugurgumai guda biyu, thalathan su ma sau uku. Thumma yaksilu wajhahu thalathan, sannan sai ya wanke fiskarsa sau uku. Ya ambaci iyaka ta hannu amma bai ambaci iyakar fiska ba, saboda haka aka saba faɗa. Shi kuma fiska malaman fiqhu ne suke mata iyaka, tunda aka ce fiska to kowa ya san me fiska. To amma mutane idan ka bar su kowa ya yi ra'ayinsa, to coge zai shigo ciki. Shi yasa malaman fiqhu sai suke faɗan ina ne fiska, ba dan cewa wai sanin fiska wani ilimi ba ne. A'a, sanin fiska ya kamata a ce sanin kowa ne. In an ce maka meye fiska, ya kamata a ce ka san meye fiska. To amma duk da haka malaman fiqh su suke ambato wajen wankewa, saboda kar waɗansu su je su yi jafa'i. Sai suke cewa tsawon fiska yana farawa daga matsalar gashi irin na galibin mutane, matsalar gashi na al'ada irin na galibin mutane. Wai sun faɗi haka domin su cire maka wanda ake ce mashi al'agammu, shine wanda yake da gashi a goshi, kuma su cire maka al'asla'u wanda yake da sanko. Kaga mai gashi a goshi ba za a ce farkon fiskarsa shine iya yadda gashinsa yake ba daga goshi ciki, a Ya koma gashin sauran mutanen garinsu, iyakar gashin sauran mutanen garinsu. Wanda yake da sanko ba za a ce sai ya je daga can ya ɗauko fiskarsa ba. A ya zo shi daidai yadda matsarar gashin mutanen garinsu yake, nan ne farkon fiskarsa. An fahimta? Ƙarshen fiska a tsaye suka ce shine akhiru zakan, ƙarshen haɓa. Ƙarshen haɓa shine naman da ya haɗa tsakanin kumatu guda biyu. Wannan nama shi ake cewa zakan, shine ƙarshen fiska. Kenan cikin nan ba fiska ba ne, cikin haɓa ba fiska ba ne, amma nan fiska ne. Idan mutum ba shi da gemu, to idan ya wanke ya jiƙa nan, to shi kenan ya wanke fiska. Idan mutum yana da gemu, to gemunsa ya shiga fiska, gemunsa ya shiga fiska. Idan gemun mai duhu ne, to ya wanke gemun. Idan yana da tsayi har zuwa yadda yake fiska ne. In ya je cibiya fiska ce, in ya je gwiwa fiska ce. An gane ko? Duk yadda gemun ya je yana sunansa fiska, yana jikin fiska. Idan kuma gemunsa ba shi da duhu, haka yake takaitaccen gemu ne, rashin duhun shine ana gano fatar haɓarsa ta cikin gemu. Inda ana iya gano fatar haɓarsa cikin gemu, to wannan gemunsa shi ake cewa khafif, shine gemunsa khafif. To wannan tunda ana ganin fatar, to da gashin da fatar duk suna cikin fiska. Shi yasa zaka ji malamai suna cewa a alwala wajibi ne a tsefe gemu mai sauƙi, amma ba wajibi ba ne a tsefe gemu mai duhu, saboda in gemu ya yi duhu ya rufe fatar, to ai fatar ne ta fita a fiska, gemun ya maye gurbinta, sai a jika shi kawai. Amma idan ana gano ta, to tana nan a fiska. Don haka yadda za a jika gashin haka za a jika fatar. An fahimta? Amma faɗin fiska kuma suka ce daga dungun kunne zuwa dungun kunne, daga dungun kunne zuwa dungun kunne shine faɗin fiska. Kar mutum ya wanke fiskarsa, ya wanke haka zuwa saje, ya bar nan bai wanke ba, ko nan haka, a'a, sai ya haɗa gaba ɗaya zuwa gindin kunne. In yi haka to shine ya wanke fiskarsa wankin da ake so. Malam ya ce talatan, sau uku, saboda shine mafi yawan adadin da aka samu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wanke fiskarsa, kamar da cikin hadisin Abdullahi dan Zaidu. Wa yadaihi ilal mirfaqaini salatan, haka hannayensa zuwa tsugurgumai sau uku, zai wanke hannayensa sau uku. Hannayensa an ce zuwa tsugurgumai, wannan tsugurguman an san su, to amma an ce zuwa kenan idan ya iso su shikenan. Ya tabbata a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama duk sanda zai wanke hannunsa, to sai ya shigar da tsugurgumar cikin wankewa. Don haka suna cikin abin da za a wanke din. In an ce ila, ba ana nufin iyakarsu kasu shiga ciki ba. A wannan ila ta Alkur'ani suka ce tana da ma'anar ma'ane, tare da tsugurgumai. Shine wa aidiyakum ilal marafiki, da hannayenku tare da tsugurgumai za a shiga da su wajen wankewa. Shi ma talatan, sau uku, kamar yadda ya zo a hadisin Abdullahi dan Zaidu. Wa yamsahu ra'sahu min muqaddami ra'sihi, kuma mai alwalar zai shafa kansa min muqaddami ra'sihi, daga gaban kansa, zai fara daga gaban kansa, ila qafahu, zuwa ƙeyarsa, biyadaihi, da hannayensa biyu gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallama in zai yi shafar kai, to yana haɗa hannayensa ne biyu, sai ya fara daga mafarar gashi da muka yi bayani ɗazu. Daga mafarar gashi i sama shine kai, daga mafarar gashi i ƙasa shine fiska. To daga nan yake farawa, kuma sai ya shafa kansa da hannayensa biyu masu albarka har sai ya je ƙeya. Thumma yu'iduhuma, sannan sai ya dawo da su ilal mahallin ladhi bada'a minhu, zuwa gurbin da ya fara daga shi, zuwa kenan matsalar gashin. In ya je can sai ya dawo da su zuwa matsalar gashin marratan wahidatan, sau ɗaya. Shine abin da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin hadisai ingantattu cewa sau ɗaya yake shafar kai da hannaye biyu. Malaman fiqh suka ce Ba wata gaba cikin gaban alwala da suka haɗa hukunci uku cikin aiki ɗaya sai gabar kai. Kai ne ya haɗa hukunci uku cikin aiki ɗaya, ya haɗa farilla da sunna da mustahabbi. Sauran gaban sai dai a ce yin kaza shine farilla, yin kaza kuma shine mustahabbi ko shine sunna. Amma shi kai tare aikin in ka yi shi gaba ɗaya to ka haɗa farillar da sunnar da mustahabbin. Suka ce farillar shine mutum ya shafa ɗin, shafa wanda mutum zai yi na farko shine farilla, dawo da shafar kan shine sunna, farawa ta matsalar gashi shine mustahabbi. Tare ake yin su. Haka aka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake shafar kai. Amma mutum ya cire hularsa ya shafa da hannu ɗaya ko ya haka, wani haka za ga yayi kawai, sai kawai haka shikenan, ɗaya hannun yana wani uzuri. Ko wani ma ka ga yayi haka, wannan mata ne suka fi yawan yi da yatsu, sai a riƙe ɗan kwali da sauran yatsun, sai kallabin yana sauran yatsun, sai a bar yatsun nan guda biyu na tsakiya, su za su tafi tsakiyar yawan gashin, sai su dawo haka, sai a dawo da ɗan kwalin, saboda an fi damuwa da shi akan shafar kan. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana haɗa hannayensa biyu ne ya shafa gashin kansa gaba ɗaya ya je ya dawo. Thumma yudkhilu sabbahataihi fi simakhai udhunaihi, sannan sai ya shigar da sabbahataihi, yatsunsa na tasbihi. Akan ce musu sabbahataini, sabbahatani saboda tasbihi, kuma akan ce musu sabbabatani saboda zagi. Da su ake nuna wa mutum ya shiga taitayinsa. An gane? To in an ce sabbahatani su ne, in an ce sabbabatani su ne. To sai ya shigar da yatsunsa waɗannan na tasbihi fi simakhai udhunaihi, a cikin kafar kunnuwansa guda biyu. Wa yamsahu bi ibhamaihi zahirahuma, sai kuma ya shafa bayansu da manyan yatsunsa, sai ya shafa bayansu da manyan yatsunsa, su kuma waɗannan sai ya sa su a cikin kafar. Amma ba a tilasta masa sai ya bi wannan kwane-kwanen da suke ciki ya yi haka, ba a tirsasa masa wannan ba, ba a sa shi ba, kawai ya sa a cikin kafar ya murza ya dawo, shi kenan. An gane ko? To amma idan kun kula, tunda muka ɗauko maganar zai wanke ainihin wato hannayensa sau uku, wannan zai ɗiba musu ruwansu ne daban, ko zai wanke su sau uku. Sannan kurkurar baki da shekar hanci da facewa mun yi magana akan zai dinga musu ɗiba ɗaya ne ya haɗa biyun gaba ɗaya yayi. Sannan wanke fiska zai masa ɗibansa ne daban ya wanke sau uku. Wanke hannaye zai musu ɗibansu daban ya wanke sau uku. Shafa kai zai ɗauki ruwan amma sai ya fatse shi, ba a jika kan, shafawa ake, saboda shari'a ta mana sassauci. In an ce a jika kai duk sanda za a yi alwala har sau 5 a rana, to za ka ga za a matsa wa al'umma. To shari'a sai ta ce a shafa, ba sai an wanke ba. Shi yasa ma malamai suka ce daga cikin hikimar da ya sa ma shafa kai ba a maimaita shi sau biyu ko sau uku, saboda shafawa ne ba wankewa ba. Shafa ko me ya amfanin maimaita shi ko sau biyu ko sau uku? Kamar taimama, ai baka ji an ce taimama a shafa sau uku ko sau biyu ba, shafawa sunansa, in an shafa kuma an shafa. Wankewa ne ake tsammanin akwai buƙatar a me, akwai buƙatar a wanke wani abu na datti, da haka sai a bukaci a ƙara. To idan mutum ya shafar kai, ya ɗebo ruwa ya fatse ya shafa kai, to abin da aka samu cikin hadisai ingantattu shine Annabi sallallahu alaihi wasallama yana shafa kunnensa ne da sauran ruwan da ya shafa kai. Idan ya shafa kai ya gama, danshin shafar kanshi yake shafa kunne da shi, baya sake ɗebo ruwa don kunne. Duk da malaman fiqhu kamar na mazhabar Malikiya sun sanya sabunta ruwan daga cikin wato mustahabbai. Thumma yaghsilu rijlaihi ma'al ka'baini thalathan thalathan, sannan ya wanke kafafunsa tare da idon sawu. Kun ga kamar ilal ka'baini, ilal mirfaqaini a can, nan ma'a, yawa, tare da idon sawu, shi ma a shigar da su wajen wankewa kenan. Thalathan thalathan, sau uku uku, kafar dama sau uku, kafar hagu sau uku, in ya so hakan, in ya so sau ɗaya, gwargwadon yadda zai ya tabbatar da cewa ya wanke babu sauran lamba.
Malam ya ce hadha akmalul wudu'i alladhi fa'alahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine mafi kammalar alwalar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata, wato cikakkiyar alwalar Annabi alaihi salatu wasallam ita ce haka. Wal fardu min zalika, malam ya ce amma farali dukka a cikin ayyukan nan, an yagsila marratan marratan wahidatan, shine ya wanke sau ɗaya. Duk gurin wankewa, a fiska da hannu da kafa su ne wuraren wankewa. To farali shine ya wanke sau ɗaya. In ya wanke fiskarsa sau ɗaya ya yi, hannunsa sau ɗaya, ƙafarshi sau ɗaya, amma ya tabbatar da cewa wannan wankin ya wadatar da abin da ake buƙata. Idan fa bai wadatar ba, to wanki na biyu ma farilla ne. Idan na biyu ma bai wadatar ba, to wanki na uku ma farilla ne. Baya zama wanki na biyu baya zama sunna sai idan na farko ya kau da farilla. Wanki na uku baya zama sunna sai idan na biyu ya kawar da farilla. An fahimta? Don haka mutum zai iya alwala sau ɗaiɗai. Duk waɗannan abubuwan da aka faɗa za ka iya sau ɗaiɗai, domin duk ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi alwala sau ɗaiɗai cikin hadisin Abdullahi dan Abbas. Ya tabbata ya yi sau bibbiyu cikin hadisin Abdullahi bin Zaid. Ya tabbata ya yi sau uku uku cikin hadisin Uthman dan Affan. Duka wannan ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa an yurattibaha ala ma dhakarahu Allah ta'ala, kuma ya jera alwalar a bisa yanda Allah Maɗaukakin sarki ya ambace ta cikin Alkur'ani mai girma, fi kauli, cikin faɗinsa: ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku masu imani, idza qumtum ila salati, idan kun tashi zuwa sallah, faghsilu wujuhakum, ku wanke fiskokinku, wa aydiyakum ila almarafiqi, da hannayenku zuwa tsugurgumai, wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kawunanku, wa arjulakum ila alka'baini, da kafafunku zuwa idan sawu. Yadda Allah ya jero su nan, to haka ne ake jera alwala. Bai tabbata ba cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi alwala a jirkice, ko ya faro ta kafa, ko kuma ya wanke kai, ya shafa kai kafin ya wanke fiska. A'a, yadda Alkur'ani ya jera haka ake jerawa, haka kai ma za ka jera. Wa alla yafsula bainahuma bi fasilin tawilin urfan, kuma kar ya raba tsakanin ayyukan, kar ya raba tsakanin ayyukan guda biyu, da wanda ya yi da wanda zai yi, bi fasilin, da wani abu mai, wani aiki mai rabawa, tawilin, mai tsawo, urfan, bisa al'ada. Yanzu kai ne al'adance zaka gane cewa yanzu dakatawarka da alwala ya yi tsawo ko bai yi tsawo ba. Malamai sukan ce babbar alama shine gabar da ka wanken ta bushe ko bata bushe ba. Idan ta bushe, to alama ce na cewa lalle ya ka tsawaita. Idan bata bushe ba, to aikin da ka tsaya kai ba zai cutar ba. Bi haythu la yanbani ba'dahu ala ba'd. Na'am. Wa alla yafsila bainahuma bi fasilin tawilin urfan bi haythu la yanbani ba'dahu ala ba'd. Ta yanda wato har zai zama sashinsa bai ginu akan sashi ba cikin ayyukan alwalar. Mutum ya kiyaye a duk wani fasili mai tsawo bisa al'ada, ta yanda wannan fasilin ba zai ba shi damar ayyukan su ginu akan junansu ba. Sai ya zama yanzu ya wanke fiskarsa, sai kuma ya tafi wasu hidimomi, ya tafi wata harkarsa da yake yi, ko na ciniki, ya yi ciniki ya gama, sannan sai da ya dawo kuma ya zo zai wanke hannu. To ai duk mai ganinsa zai ce dama alwala kake yi. Kaga kenan hannunsa bai ginu akan wankin fiskarsa ba. Malam ya ce wa kaza kullu mashturitat lahul muwala, hakan nan dukkan abin da aka sharɗanta masa wato jibinta, haka halin yake. Wato duk abin da aka sharɗanta masa muwalati shine jibinta, wato jerantawa, a gaggautawa. Duk abin da aka sharɗanta masa gaggautawa shi ake cewa muwalati. To haka ɗabi'a take, shine mutum idan ya aiwatar da na farko, to kar ya tsaya suku-suku wajen yin na biyu. Idan mutum ya fara alwala, to ya ɗauke ta bai ɗaya a matsayin abu ɗaya ce ita. Kamar mai azumi ne, ai kaga mai azumi ba zai sha ruwa da la'asar ba. In ya sha ruwa da la'asar, to abin da ya yi daga safiya zuwa la'asar ba zai masa amfani ba, ya rushe. Da haka ka ɗauki alwala bai ɗaya, ba a raba ta sai da ɗan abin da bai wuce na larura ba. Ruwa ya ƙare, ka ɗan ƙaro ka zo ka zuba.
Ka tashi ka miƙe zuwa famfo ko zuwa duro ko zuwa randa ka ƙaro ko wani abu makamancin haka, to wannan shi ma'afuwun anhu. Amma mutum ya watsar da abin gaba ɗaya sai daga baya zo ya ci gaba, to duk abin da aka tsara masa a jera shi baya ɗaukan irin wannan suku-sukun, kamar kiran sallah. Tun ya fara kiran sallah kuma sai ya watsar ya shiga sha'aninsa, daga baya zo ya ci gaba, ba zai yiwu ba. Ko iqama duk ba zai yiwu ba, jera su ake kamar yadda aka shar'anta su. Allahu ta'ala a'lam. Za mu dakata daga wannan gaba. Abinda muka yi daidai, Ubangiji Allah ya ba mu ladansa. Abinda muka yi kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.